ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan shiri mai tarin albarka na amsa tambayoyin shirin da ake gabatarwa na auratayya. Kamar yadda malam ya yi tsokaci a wancan satin, tambayar da aka yi, malam ya tsokaci akan cewa abubuwa guda tara da sukan sa alkali ya saki mace ko a kai gaban alkali, alkali ya hukunci da saki. To malam, za mu so mu ji su da yadda Allah, daga nan kuma sai mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kamar yadda na faɗa a shirinmu da ya gabata cewa asali dai miji shi yake mallakar yin saki.
Na'am.
Ita ko mace tana mallakar yin kul'i.
Haka.
Yin saki haƙƙin miji ne.
Haka.
Yin kul'i haƙƙin mata ne.
Haka.
To amma akwai wasu matsaloli da suke tasowa guda tara waɗanda suke sawa alƙali ya shigo domin ya daidaita su. Idan ba su daidaitu ba, zai iya kaiwa ga raba aure.
So an yi saki. Na'am.
Na farko akwai abin da ake kira ila'i. Abin da ake kira ila'i shine mutum matarsa ta ɓata masa rai.
Na'am.
Ko kuma haka kawai sai ya ce mata, na rantse da Allah ba zan ƙara mu'amala aure da ke ba daga nan har wani lokaci.
To. To.
To in ya sa lokaci, kada ya wuce wata 4.
Na'am.
In bai sa lokaci ba, dole ya tsaya a wata 4.
To.
Shine Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. A irin wannan hali, idan abu ya kai gaban alƙali, to zai kira mijin ya nemi ya sulhunta su a daidai lokacin da wata 4 ne yake cika.
Na'am. Haka.
Idan ba su daidaita ya janye ya dawo ba, to alƙali yana iya raba aure saboda wannan dalilin.
To.
Mun zo can bayani akan ma'anar kul'i da kashe-kashen kul'i da ka'idodin kul'i da dokokin kul'i, za mu je bayani cikakke a kansa insha Allah.
Haka. Amma dai alkali zai tsayar da shi a bayan wata 4.
Dama alƙali zai iya mai da shi, ya tsaye da shi in an shirya, in ba haka ba alƙali zai iya kashe aure. Akwai malama da suke ga wata 4 na cika kawai auren ya riga ya mutu.
Na'am.
To amma dai a tsaye da shi din shine wato fatawar da tafi.
Na'am.
Sannan na biyu akwai zihari.
Na'am.
Abin da ake kira zihari, mutum ne ko baƙin ciki ko farin ciki ko damuwa ko wani dalili ya sa ya ce wa matarsa gadon bayanta ya yi kama da na babarsa ko wani shashi na jikinta.
To.
To wannan tashbihi, mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi, ko da bai faɗi waje shabahi ba, to an samu matsala.
Ya yi kama da na babarsa. To. To.
Domin matarsa halacci, babarsa haramci.
Haram ce, gaskiya ne.
Ya zai ɗauko abin da ya halatta a gare shi ya kamanta shi da abin da ya haramta a gare shi?
Da abin da ya haramta a gare shi, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan tashbihi shari'a ba ta yarda da shi ba.
To.
A zamanin jahiliya in mutum ya yi shi, aure ya mutu har abada.
Na'am.
Amma da musulunci ya zo sai ya sa ka'idoji a cikin wato suratul mumtahanati ko a cikin suratul abin nan mujadala, cewa idan haka ta faru to za a sai kafara, ta ciyar da miskinai, ce azumi 60 ko ‘yanta baiwa ko abin nan ɗin, idan abin nan ya ciyar da miskinai, wanda ya faɗi wannan kafin su ci gaba da mu'amala da matar, sai ya yi kafara da Allah ya ɗora masa na yin azumi 60 ko ‘yanta baiwa.
Na'am. Na'am. Shi wanda ya faɗi wannan kalma kenan. Na'am. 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 Ɗaya kenan. Biyu kenan.
Ba zai iya ba ya azumi ya ciyar da miskini 60.
60. To.
To idan ya ƙi, kaga mata tana nan ba zai sadu da ita ba har sai ya yi wannan kafarar. To sai ya ƙi har aka ɗau lokaci mai tsawo.
Wannan. To.
Matar ta gaji da jiransa tunda ba zai ƙara kusantar ta ba min qabla an ya tamasa, sai ya yi kafarar nan kafin ta kai ga sun yi mu'amala aure.
To. Na'am.
To sai ya ƙi yin kafarar.
Na'am.
Kaga ita za ta yi ta jira. To sai abin ya ɗau lokaci, to ta yi ya kai shi ƙara, alƙali ya sa shi ko ya kafara don ya ci gaba da zama da matarsa ko kuma ya rabu da ita.
Za ta yi ta jira fa. Ko ya raba aure. To.
To sannan akwai li'ani. Shi kuma li'ani tuhuma ce take tasowa tsakanin miji da mata. Miji ya tuhumi matarsa da cewa ya ganta tana zina, ko kuma ta haifi ɗa bayan ta yi tsarki bai mu'amala aure da ita ba.
To. To.
Ta yi tsarki bayan ta gama jinin al'ada, ta yi tsarki, ai nuna ba ta da ciki. To ko bai mu'amala aure da ita ba kuma sai ga ta da ɗa.
Ya nuna ba ta da ciki.
To zaka sai yake shakka akan ɗan. Ko kuma wato ya ganta tana zina da wani kuma aka kai gaban alkali.
To.
To Alƙali zai sa su su yi li'ani. In an yi li'ani, alƙali zai iya raba wannan aure, har abada ba za su sake aure tsakaninsu ba.
Shi ne ake yin rantsuwa kenan.
Shine ake, shi ma za mu ji cikakken bayanin sa. Yanzu muna bayani ne akan dai abin da ke sa alƙali ya raba aure.
Dalilin alƙali da yake sake.
Sannan na huɗu akwai shiqaq baina zawjaini, abu ya rikice aka rasa kan abin, kullun rigima, kullun rigima, kullun rigima. Yau ta ce kaza saboda kiyayya ta shiga tsakaninsu, ko rashin fahimta, ko halinsu bai zo ɗaya ba, ko ɗabi'arsu bata zo ɗaya ba, ko yanayinsu bai zo ɗaya ba, ko aikinsu bai zo ɗaya ba, ko iliminsu bai zo ɗaya ba, ko wayewarsu bata zo ɗaya ba, ko tunaninsu bai zo ɗaya ba, ko lissafinsu bai zo ɗaya ba. Abubuwan suka yi yawa, kullun saɓani ake ta yi.
Duk dai.
To shine fa ba'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma.
Haka.
To abu ya gagara ya gagara, shi ya ƙi sake ta, ita kuma ta ƙi ta zauna, kullum ana ta hanya hanya.
Mm. Mm.
To alƙali zai iya kiransu ya ce ko su daidaita ko kuma ya raba aure.
Mm. Mm. Mm.
To sannan na biyar kuma akwai al'uyubul mani aminal istimta.
Mm.
Sai ya zama akwai wani ciwo da mijin yake da shi wanda ya ɓoye wa matar, ko wani ciwo da mace ya ɓoye wa namiji.
To. Haka.
Ciwukan nan an faɗi guda 13, akwai biyar da ya shafi namiji, akwai biyar da ya shafi mace, akwai kuma guda uku da kowanne yana iya kamuwa da shi.
Mm.
To sai ya zama ya ƙi ya sake ta kuma ya ƙi ya nemi maganin wannan ciwon.
Haka. Haka.
Misali ya kasa mu'amala aure da ita, an ba shi shekara guda ya nemi magani, har shekarar ta cika bai warke ba kuma bai sallame ta ba.
Haka. Mm. Mm. Haka.
To wannan yana iya sawa alƙali ya ce to ni ya shigo cikin auren nan kuma zan raba shi.
Haka. Haka.
Sannan kuma na shida akwai adamul infaq, haka kawai sai daina ci da ita, ba ci ba sha ba sutura ba magani, kuma gashi matarsa ce, kuma yana da hali.
Mm. Ayya. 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 Ai.
Yasa malamai suka ce in irin wannan ta faru mace za ta kai ƙara gaban alƙali, mijina yana da kuɗi ko a ɓoye ko a fili, amma baya bani ci, baya bani sha, baya bani sutura, baya bani magani, baya ɗaukar nauyina.
Mm. Haka. Haka.
To alƙali zai sa a yi bincike. Idan yana da kuɗi to lalle sai ya ci da ita.
Mm. Haka.
In ko aka fahimci tattalin arzikinsa ne ya karye ba da gangan ba ne, to za a iya taimaka masa a dinga ɗan bashi ɗan wani abu yana ci da ita kafin ya samu aikin yi.
Mm. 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 Allahu akbar.
In kuma wato wani bashi yake bi ko wani abu ne ya tsaya masa, to za ta iya ci da kanta rance.
Mm. Kafin wancan haƙƙin nasa ya fito.
Kafin wancan haƙƙin nasa ya fito, ta dinga ci da kanta tana rubuta rance.
Haka.
In ya fito ta ce ga bil, mun ci mun sha mun yi sutura mun yi magani, sai ka biya.
Mm. Mm. Inda dama a kansa yake ba a kanta yake ba.
Yawwa, in kuma ita ta yi arziki ne shi sai ya tsiyace, to a nan sai a lallashe ta ce to ke lokacin da yana da shi har ya ci da ke, ke kuma yanzu na ba shi da shi, ke ma sai ke daure ki ci da shi.
To. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To akwai mazhabar da suka kawo wannan.
Gaskiya ne. Haka.
Sannan akwai kuma na bakwai addarar, akwai cutarwa.
Mm. Mm.
Akwai wani yanayi na cutarwa, ko ya haɗa ta da 'ya'yansa, ko ya haɗa ta da matansa, ko ya haɗa ta da ko ya kai ta wata unguwa tana cutuwa.
Mm. Mm.
Darar, ko kuma yana gaya mata wasu baƙaƙen maganganu wanda take cutuwa da su, ko yana dukanta, ko yana mata wani abu dai da ta kasa jurewa, kuma an yi an yi ya sake ta ko ya daina abin yaƙi, to alƙali yana iya shigowa don ya tunkuɗe mata wannan cutarwa ya raba wannan aure idan ba a daidaita ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka. Haka.
Sannan na takwas akwai faqadu zawj au gaibatu, a nemi mijin sama da ƙasa a rasa ya ɓata, ko kuma a'a yana kurkuku a masa ɗaurin rai da rai, ko an yanke masa hukuncin kisa, to ina mace za ta jira tunda ba rana fitowa?
Mm. Mm. Ba labarinsa. Shi kenan. Babu, babu, babu.
Ko aka yanke an yanke masa hukuncin shekara 20, ke za ki jira shekara 20?
Haka.
Ta ce a'a, to sai a sallame ta.
Wai. Wai, wai.
Ko da ya sake ta, alkali zai iya cewa to kai matarka ta ce ba ta iya zama shekara 20 sai ka gama zaman kurkuku ba, ko 5 ko 10 ma.
Mm. Mm. Mm.
Ta ce gaskiya ba zan iya zama ba, sai a sallame ta.
To nan a hurumin alƙali ne zai sallame.
Hurumin alkali ne, ko da shi yana kurkukun ya ce ni ba zan sake ta ba, ai akwai wanda shi zai ce kuma ya ƙi ya sake ta.
Eh. Haka.
To alkali haƙƙinsa ne ya shigo ya ce to tunda ka ƙi ka sake ta, an ƙwace fawar sakin a hannunka, ta dawo hannun alkali, shi alkali sai ya sake ta.
Daga hannunsa. Haka.
Sannan na tara na ƙarshe shine ɗaya daga cikin ma'aurata ya musulunta.
Haka.
Idan mace ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, to sai a malamai su yi magana uku.
Bai musulunta ba. Haka.
Wasu ka ce nan take aure ya mutu kawai.
Haka.
Wasu ka ce a'a, yana da haƙƙin ya mai da ita kafin ta gama istibra'i in ya musulunta, kafin ta gama istibra'i.
Mm.
Wasu ka ce a wannan aure ya zama mawquf, za ta yi idda ne, amma auren yana nan a makale, za ta yi idda.
Mm. Mm.
In ya musulunta a tsakanin wannan iddar, to a mijinta ne sai da ita.
Mm.
In kuma bai musulunta ba har ta gama idda, to shikenan, ko da tana son sa in ya musulunta sai an sake sabon ɗaurin aure.
Haka. Haka.
To nan alkali yana iya shigowa ta kai masa ƙara cewa na musulunta, mijina ya ƙi musulunta kuma ya ƙi sake ni, sai alkali ya bata takarda.
Haka. Haka. Haka.
To kaji gurare guda tara da muka yi bayani cewa a dunkule wanda suna iya kawo a raba aure.
Tara da ya kamata. Mm. Mm. To Allah ya datar da mu. Sai wata tambaya da ta kama da amsar da malam ya faɗa ko kuma kalmarsa ta ƙarshe. Ya halatta mutum ya auri Ahlul kitabi, kamar yadda na ji malamai suna faɗa. To idan an yi auren sai kuma ta ga ya dace ta musulunta, sai ta musulunta, shin sai an sake sabon ɗaurin aure ko kuma wancan ya wadatar?
To idan mutum ya cika sharaɗin auren ahlul kitabu, wanda yana da yawa gaskiya, akwai ƙa'idodi, domin akwai wanda ya auri ahlul kitabu, maimakon ya jawo ta, ita kuma sai ta jawo shi.
Sai ta ja shi, gaskiya ne.
Kaga akwai hatsari, kana da raunin addini, baka da cikakkiyar tarbiyya.
Ko a haifi 'ya'ya a 50-50.
Ka gani ko yawwa, akwai wanda ma da 'ya'yan ta kwashe 'ya'yan gabaki ɗaya ta koma addinin ta na baya, saboda bata kafa a musuluncin ba, bata ji daɗin zama ba, ba a ilmantar da ita ba, shi kuma yana da rauni.
Ya salam, ya salam, ya salam. Mm. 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 Mm.
Saboda haka duk abin da ya mata sai ta ɗauka musulunci ne ya mata.
Ya salam, ya salam.
Saboda haka kuma 'yan uwansa suka takura mata, suna kiranta tubabbiya.
Mm.
So sai ta gabata da wani mafita bayan mutuwarsa, bata samu nutsuwa da shi ba, bata samu tausayi da gare shi ba, danginsa ba su karɓe ta hannu biyu biyu sun nuna mata yan'uwantaka ta musulunci ba.
Ayya. Mm.
Yana mutuwa sai ta kwashe 'ya'yan, sai ta koma addininta, ta riddantar da su gaba ɗaya.
Shikenan. An yi asara.
To kaga akwai hatsari.
Mm.
To mutum ya cika sharaɗin auren ahli kitabi ya aure ta, ai shikenan an riga an yi auren.
Mm. Mm.
Dama auren ai kan ka'idar musulunci aka yi shi, tunda mijin musulmi ne.
Haka.
Ko da danginta ne za su bayar, kaga dai ai musulmi ne shi mijin.
Mm. Mm.
To kaga ashe kenan in aka ta musulunta ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba.
Sabon ɗaurin aure ba.
Kai ko da ma a ce kafirai ne suka zo suka musulunta, ai ba a sake sabon ɗaurin aure.
Haka.
Mai risala ya ce idan kafirai biyu suka musulunta, miji da mata, to sabata ala nikahihima, suna nan akan aurensu, ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba.
Haka. Kenan magana ta ƙare. To Allah ya datar da mu. Malam ya ce wani lokaci nakan ji a raina zuciyata takan raya min cewa an saki matata. Shin wannan sakin ya tabbata tunda ba da ni da niyya ba, ko kuma a'a bai tabbata ba?
Rayawa a cikin zuciya ai bai shiga cikin ƙa'idodin saki ba.
Mm. Eh. Haka.
Shi saki furtawa ne, furtawa shine saki.
Na'am. Mm.
Sai mutum ya bar abu a zuciyarsa bai yi ba.
Haka.
Shi ba kamar ibada ce da ake mata niyya a zuci ba, ake yin ta a zuci ba.
Haka. Mm.
Shi da siye da siyarwa, ba za ka ji niyyar na siyar a ranar baka ce ka siyar ba, ko ka ji niyyar na siya a ranka, ko ka ji niyyar na aura.
Gaskiya ne. Haka. Haka. Haka.
Kamar yadda ba a yin aure a zuciya, to haka nan ba a yin saki a zuciya.
Mm. Haka.
Dole sai ka furta ka sake ta, sai kuma ka furta ka aure ta, sai ka furta ka siya, sai ka furta ka siyar.
Mm. Haka. Haka.
So ba aikin zuci ba ne, aiki ne na lafazi na baki da kuma nufin an yi sakin da shi.
Haka. Haka. To Allah ya datar da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, nan lokaci ya mana halinsa, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.